Masu sauraron wannan fili na ƙara biyu a tashar mu ta biyu ta FM Radio Kano, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Baƙuwar Fuska na ɗaya, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama 'ya'yan Isa na kan kwana mai jama'a kwana Singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi. Shirin da ya gabata muna gidan Tabinne, inda Zakari ya dubi Safiya da ta sunkuyar da kai ya ce, ke ko ni baki gaishe ni ba, ai kya gaida Kasim. Ya dubi ta birni ya ce shine mijin nata. Kasim ya sake sunkuyar da kai, ta birni ta ce sannu ka ji yaro, addu'a za mu dinga yi Allah ya sa su gane gaskiya, ita kuma Allah ya raya ta ya ba uwan lafiya. Amin. Kasim ya amsa da sauri. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Da ya amsa da sauri har sai da ya ji sautin muryarsa ya fito sosai, ya ji kunyar amsawar da yi har ta binne ta ji. Zakari ne ya ɗauko jaririyar da ke kwance cikin zani an kuɗin ne ta da zannuwa har guda biyu. Ta binne na kallon yadda Kasim ke leƙen yarinyar ta gefen ido, kunyarta ta hana shi ɗauka, ta tashi ta fita. Tana fita Kasim ya sa hannu ya ɗauki jaririyar ya rungume ta kirjinsa yana kallon yar fuskar ta hankali. Ƙaunar yarinyar na ci gaba da ratsa zuciyarsa. Ya ɗago kai ya lumshe idonsa, shi kaɗai san irin azabar da yake ji a cikin ransa. Tabbas yana son yarinyar, yana son ya rayu tare da ita, to amma abin da ya ratsa ya sa zuciyarsa kunci. Ya rabu kai mun sakayya akan duk wanda ke son raba ni da iyalina. Ya yi furucin a sarari sannan ya buɗe idonsa. Idon Safiya kyar akan nasa sun kawo kwalla, ita da kanta ta san irin burin da Kasim ya ci akan yarinyar nan. Lokuta da dama Kasim na cewa, Safiya, idan Allah ya sa kika haifan min abin da ke cikin cikinki za ki sha mamaki, domin ni ba zan yarda da kunyar ɗan farin nan da ake ba. Zan dinga tattalin abina gaban kowa, zan nuna masa soyayya irin ta mahaifi, shi ma na koya masa yadda zai so ni ya shaƙu da ni. Safiya takan ce idan mace ce fa, Kasim yakan amsa mata, ai duk ɗaya ne a wurina, duk yadda zan so ɗanan namiji a jikina haka zan sa ‘yata. Idan kin biyo kunya sai dai ki zama ‘yar kallo, domin wanka, wankin kashi, tsarkin kashi da na fitsari, goyo, duk ni zan dinga yi wa ‘yata ko ɗana. Safiya tana yin murmushi ta ce, ka ji ka, yaushe za ka iya wannan aikin? Ai sai mata. Kasim shi ma akwai dariyar, ya ce to shikenan zaki mamaki, ni ɗin nan da kike gani na iya komai na yara. Gidan da nake aiki a birni, matar gidan jaririyar wata 3 take ban min, na iya mata komai saboda shakuwa da ni da ta yi, ko uwar ma ƙiuya take mata. Safiya ta dinga dariya, ka ji wata tatsuniya. Kasim ne ya yi ƙarfin hali na kiran sunanta ba ta amsa ba, sai ido ta ci gaba da binsa da su, alamun tausayin kansu ƙararrai bayyana ƙwaya idanuwan nata. Yi haƙuri akan hukuncin da Allah ya yanke akan ki Safiya, ba a san raina. Ƴan uwana sun je har wurin baba suna ta koke-koke wai za a ɓata musu sunan gida da zuri'arsu, ba za su karɓi 'yar shege ba. Na yi musu bayani gwargwadon yadda nake ganin za su fahimta, sun ki. Sun zuga baba da kansa ya sa ni a gaba na yanke igiya aurenmu ba dan raina na so ba. Safiya ki yi haƙuri mu ci gaba da addu'a, idan da sauran zama a tsakaninmu sai ki ga da kansu sun nemi mu koma. Dan Allah Safiya ki kula min da yarinyar nan sosai, kin san ina santa. Kwallar da ta tara idan Safiya ta fara sakkowa. Ki yi haƙuri Safiya, ki daina kuka. Ni ma daga nan birni zan wuce, ana gobe suna zan dawo in Allah yarda. Ta birni ta sallama ta shigo ta ga Safiya na kwalla ta dubi ƙasa. A wannan baƙo ma za mu shirya da kai ba, tunda ka sa kishiya ta kuka zan rama. Yar mage zuwar yarka wanka yau zan yi mata da ruwan sanyi. Kasim yana dariya ya ce ayi haƙuri ta birni, banda ke ma wa ke lallaɓa kishiya, ai yarki zaki lallaba. Ta birni ta ce ai ni kishi na mai sanyi ne. Har Safiya sai da ta yi murmushi. Zakaru kuwa ya haɗa kai da gwiwa, shi yanzu ba zafin maganganun mutanen ƙauyensu kawai ke damunsa ba, tausayin Safiya da Kasim ya fi komai dagula masa lissafi. Kasim ya ɗauko kuɗi ya baiwa ta birni ya ce su riƙe wannan, ana gobe suna zai zo. Ta birni ta ce an yi wa yarinya huɗu ba ne? Kasim ya ce na yi mata, sunanta Amina, wato sunan inna ne. Daga nan suka yi sallama da Kasim ya tafi cikin birnin Kano. Zinaru ya so magani, yarinya yar shekaru 10 ta taho da gudu ta riƙe hannunsa tana tsalle tana murna, ta dinga kiran Hajiya Zainab, mama fito kiga kawo Kasim ya dawo. Hajiya Zainab Da take juya miya a kicin ita ma ta fito da sauri tana faɗin, da gaske ne Zina? Sai Ismaila da Umar da Yusuf suka fito daga falo da sauri suna ganin Kasim, gidan ya cika da murna da sowa. Ga kawu Kasim, ga kawu Kasim, kamar waɗanda suka shekara 10 ba su gan shi ba. Duk sun zagaye shi, kowa na ƙoƙarin ya saurare shi. Tuni Hajiya Zainab ta lura da Kasim ba shi da walwala. Da kyar ta samu yaran gidan suka ba su wuri. Nan ta shiga tambayarsa me yake faruwa, ta gan shi da a yamutse. Mu'amala Hajiya Zainab da Kasim sun zama kamar yaya da ƙaninta. Mutane da dama sun yi zaton Kasim ƙanin Hajiya Zainab ne. Akwai shakuwa mai tsanani a tsakaninsu. Kasim baya ɓoye wa Hajiya Zainab damuwarsa kamar yadda ita ma ta ɗauke shi abokin shawararta. Bai ɓata lokaci ba wurin bayyana mata abubuwan da suka dame shi. Hajiya Zainab ta yi matuƙar tausaya masa. Daga ƙarshe ta ce ya bari baban Ismail ya dawo su ji shawarar da zai ba su. Baban Ismail ya zo. Hajiya Zainab ta gaya masa duk abubuwan da ke faruwa. Baban Ismail ya nisa ya ce yanzu rayuwar yarinyar ita ce a bar kulawa. Ina ganin abin da za a yi kawai, ke Zainab ku je ki ɗauko yarinyar ki riƙe ta a hannunki, tunda shi ma Kasim ɗin ya ce ya dawo kenan. Hakan da za a yi shi zai sa kawai ƴan uwan Kasim su sadu da yarinyar tasu ce. Amma muddin aka bar wa matarsa yarinyar, haka za a yi ta sheganta masa iya. Gwiwa biyu Kasim ya durƙusa yana godiya har da hawaye. Hajiya Zainab ma tana cike da farin ciki domin shekara 5 kenan rabanta da haihuwa tunda ta samu matsala a mahaifarta, kuma tun daga kan Zinaru bata sake haihuwar mace ba. Duk ƴan uwan Zinaru maza ne. Ranar kwana 6 Kasim ya koma ya tarar da su cikin ƙoshin lafiya. Ya kai musu ƙaton ragon suna da kayan hidimar suna. Har Safiya ita ma ya yo mata ɗinki har kala biyu. Sai da zai tafi ya kiran ta birni ya faɗa mata bukatarsa na son tafiya da jaririya bayan suna da kwana 1. Ya mata bayanin cewa Hajiya Zainab za ta riƙe masa ya kuma ma'aikaciyar jiya ce. Ta birni ta ce za ta aika wa Innani ta ji abin da za ta ce tukuna. Wurin Innanin ma ba a samu matsala ba, sai ma godiya da ta yi wa Kasim ta ce hakan da za a yi shi zai nuna wa duniya Kasim ɗin shine uban ƴar, kuma za ta samu kulawa sosai a birni tunda suna kusa da babban asibiti. An tsaya akan za a tafi da yarinyar, Safiya ce kawai ba a faɗa ba. Ranar suna yarinya ta ci suna Amina. Da Hajiya Zainab aka yi bikin sunan, har kyamara ta taho aka yi ta ɗauka hotuna. Sai da daddare ta birni ta faɗa Safiya shawarar da aka yanke ta tafiya da Amina. Safiya ba ta yi magana ba, sai dai kwana ta yi ba ta yi bacci ba. Washe gari da safe Hajiya Zainab suka ɗauki jaririya Aminatu sai birnin Kano. A asibiti suka fara sauka, aka sa Amina a kwalaba. Tunda Alhaji Ado ya ga yarinya ta shige ransa sosai, gashi sunan mahaifiyarsa ne da ita. Sai Ismail ko tun ana gobe suna da Hajiya Zainab za ta tafi kwasan gwami aka ce musu asibiti za ta je haihuwa. Washe gari ko Kasim ya zo musu da labarin mama ta haihu, ta samu baby girl. Murna a wurin su ba a magana, musamman Zinaru. Da Alhaji Ado ya ce asibiti za shi, makale masa ta yi, sai da ta je har cikin ɗakin da jariran suke, aka nuna mata 'yar ƙanwata a cikin kwalaba. Alhaji Ado ya saya musu katan ɗin madara. Hajiya Zainab ta zamanta a asibitin tana kula da jaririyar. Safiya bata san tana tsananin son 'yarta ba sai da aka raba ta da ita. Kwana take tana kuka, ta birnin na lallashinta da kyar ta shawo kanta ta haƙura ta daina kukan sai na zuci. A haka aka shafe wata 3 Safiya ta yada wanka. Innani ce ke wan zuwa ganinta ko ta aiko Zakari. Safiya ta damu ƙwarai akan fushin da babanta yi. Duk sanda Innani ta zo sai ta gaya mata lamarin babanta babu sauƙi. Har yanzu bai huce ba, sai dai tana ta addu'a. Jikin Safiya a sanyaye, ita kan ba ta da wata damuwa da ta fice ta ga mahaifinta ya yarda da ita bata cikin shege ba. Wata ranar Lahadi da yamma Safiya na share tsakar gida, ta birni na tuka tuwo, wani saurayi ya sallama ya aje katuwar jaka yana cewa ta birni kin yi baki, Hajiya yar Fulani ce ta zo. Bai rufe baki ba sai ga ta ta shigo. Safiya ta saki tsintsiya ta karɓe ta cikin fara'a ta nemi ta sanda zuwa. Hajiya yar Fulani ta rungume Safiya ita ma cikin fara'a, gidan ya cika tab. Ba a samu saukin jama'a ba sai can dare. Safiya ta yi bacci, Hajiya yar Fulani ke tambayar ta birni inda ta samu budurwar yarinya. Ta birni ta ce yarki ce, yar wajen Amina ce. Daga nan hira ta barke, ta birni ta faɗa wa Hajiya yar Fulani duk abin da ya samu Safiya. Hajiya yar Fulani ta tausaya mata. Ni da Amina za ta yadda ta bani ita mu tafi can Saudiya, ta je can ta nemi kuɗinta, idan ta yi 'yan shekaru sai ta dawo da dukiyarta. Da wannan shawara Hajiya yar Fulani ta shirya ta je har Gezawa ta nemi izinin tafiya da Safiya wurin Innani. Innani ta ce ba komai Hauwa, ai ke ma yarki ce, ina laifi ma da zaki sanadin zuwan ta ƙasa mai tsarki, tunda mahaifinta ma ya zare hannunsa daga kanta. Tun ina lallashinsa ina ganin kamar zan shawo kansa, yanzu kam na fitar da rai domin ko maganar ta ya hana na sake yi masa. Kuma ya ce idan ta sake ta tako ƙofar gidan nan Sai dai mu tafi tare da ita. Ni na rasa yanda zan yi da malam, gara ma ku tafi din, domin na san a nan ko wani ya ce yana son ta ba zai ɗaura mata aure ba. Hajiya yar Fulani ta tararrashin Innani tana nuna mata malam ɗin dole wata rana zai sako idan ya ga shekaru sun ja. Tafiyar Safiya ta gabato gaba ɗaya ta yi sallama da Innani suka tafi Fage can gidan su Hajiya Hauwa yar Fulani. Ana sauran kwana 3 tafiyar tata. Hajiya Hauwa ta yi mata rakiya can unguwar Tarauni domin ganin yarta gudan jininta Amina. Sun bi kwatancen da Hajiya Zainab ta rubuta musu a takarda tun ranar da za su tafi da Amina. Ba su sha wahala ba sai ga su a Tarauni quarters cikin rukunin gidajen ma'aikata. Sun kwankwasa ƙofar gidan, Ismail ne ya buɗe musu, duk da bai san su ba ya karɓe su da fara'arsa. Suka tambayi Hajiya Zainab, ya ce su shiga tana cikin falo. Da suka shiga Amina suka fara gani a lokacin watannin ta 6, amma idan ka ganta za ka yi zaton ta kai wata 10. Tana da ƙiba sosai, kamar ta sun fito sak da Safiya, har farar fatar da yawan gashin. Gashin an tare shi a tsakiyar ka an ɗaure da ribon. Tana sanye da doguwar riga ruwan hoda mai laushi da kayan wasa a gabanta. Hajiya Hauwa ce ta kai hannu za ta ɗauke ta, aiko sai ta fashe mata da kuka. Zina ce ta fito da sauri da fidarta a hannunta cike da madara, tana jijjiga fidar ta ce, Minal, ya haƙuri ga nan, sunan da suke faɗa mata kenan. Tana hannun Hajiya Hauwa ta dinga miƙa hannu kamar za ta faɗi. Zina ta karɓe ta tana cewa, kiya ne da ita. Ta gaishe su ta juya tana cewa, bari na kirawo mama. Safiya ta kasa ɗauke ƙwaya idanta daga kan yarinyar har sai da suka ɓace mata da gani. Hajiya Zainab ta fito daga kicin da sauri, tana ganin Safiya ta rinƙa musu sanda zuwa. Cikin fara'a suka gaisa, ta yi kiran Zinaru ta karɓi Minal tana cewa, Safiya, kin ga yadda 'yata ta zama? Ga ta nan tabarkalla. Ai daman irin su ba su iya girma ba, in ji Hajiya Hauwa. Ita kam Safiya ta kasa magana ma, sai ajiyar zuci kawai take yi. Hajiya Zainab ta ɗora mata ita akan cinya. Minal kamar wadda aka ɗora akan wuta ta sake fasa ƙara. Safiya ta yi sauri ta miƙa Hajiya Zainab ita tana cewa ai ya da gare ta. Hajiya Zainab ta ce haka take wallahi, ko baƙi muka yi ta daina zama kenan sai a jiki. Ta nuna rashin jin daɗin ƙin yadda da Safiya da ta yi. Sun shiga hira sosai. Hajiya Zainab ta ce Kasim ai yana Zaria, a can yake ci gaba da karatunsa a ABU. Sun yi hira sosai. Safiya na sa ta kallon Minal da take shan madara, ta gama kuma sai ta jifa da fidar suka yi dariya. Wato ta gama mata amfani kenan, ji Hajiya Hauwa. Hajiya Zainab ta ce haka take yi, komai dare idan ta gama sha to fa jifa za ta yi da ita. Daga nan hirar ta koma ta Minal gaba ɗaya da irin shirman da take na ƙuruciya. Safiya dariya kawai take yi cikin zuciyarta kuma tana yabawa da riƙon da aka yi wa yarinyar. Sai da ta yi barci sannan Hajiya Zainab ta ɗora Safiya ita a jikinta, ta sa hannu ta rungume ta. Gaba ɗaya suka tashi suka tafi yin sallah. Safiya tana fashin sallah, don haka ta samu sakewa tana karewa yarinyar nan kallo. Komai nata na Safiya ne. Yatsun kafarta da na hannunta har da cindo da yake gefen ƙaramin ɗan yatsanta duk irin na Kasim. Minal ta ɗan buɗe idanta ta ga baƙon fuska ta kuma saka kuka. Ismail ne ya shigo da sauri yana mita, wai me aka yi wa yarinyar nan? Tun ɗazu nake jin kuka. Ya kasa ƙarasawa saboda ganin tana hannun baƙuwa. Safiya ta miƙa masa ita tana faɗin, kiya take yi haka dan bata san nan. Ya karɓe ta sai ta ga ya ɗora ta a bayansa yana jijjiga ta. Yusuf ma ya shigo yana cewa, me ya samu bebin kawo ta, ba ta son goyo. Ismail ya daka masa tsawa, kana so na baka ita ne ka fita da ita yawo da ranan nan? Ya sauke ta ya ɗora ta a kafaɗa yana yi mata waƙa a kunne. Sai ga ta tana wangale masa baki. Ya wuce da ita ɗakinsa yana dariya. Kaunar yarinyar ta dinga shiga zuciyarta, ta dinga jin tana sha'awar kasancewa da ita, ita ma ko da ɗan kwana ɗaya ne ta kasance da ita, amma ba za ta iya roƙon wannan alfarma ba. Haka suka yi sallama da Hajiya Zainab ta raka su ƙofar gida. A nan ne suka hango Minal jikin Ismail. Hajiya Zainab ta yi kiransa. Safiya ta dinga ji kamar shi kenan ta rabu da Minal. Jikinta ya sanyi kalau kawai sai ta ga Minal na miƙo mata hannu alamar ta ɗauke ta. Da sauri ta sa hannu ta ɗauke ta ta rungume ta sosai a jikinta. Hawayen da take ƙoƙarin mayarwa suka ƙarasa sulalowa a kumatunta. Sun ɗauki lokaci suna tsaye sannan ta ba Hajiya Zainab ita suka yi sallama suka juya. Ismail ya bi su da kallo cike da mamakin kamannin Minal da wannan baƙuwar da kuma kukan da baƙuwar take yi ita rungume Minal. Jirgin su Safiya ya sauka a Saudi Arabia. Dole Safiya ta zama 'yar ƙauye. Mutanen da ke gidan da suka sauka suka dinga zuwa yi wa Hajiya Hauwa 'yar Fulani barka da zuwa. Ita kuma ta dinga bayar da saƙonni zuwa ga waɗanda aka bawa ta baiwa daga Najeriya. Wani mutum wanda shi ma yana daga cikin mutanen da iyalansa suka ba ta saƙon wasiƙa ta kawo masa. Tunda suka sauka take cigiyar mutumin nan dan shine bai zo yi mata sanda zuwa ba.
Har sai da suka cika sati 2 sannan Alhaji ɗan yaro ya zo tare da abokinsa Abdulhamid. Tunda Abdulhamid ya kyalle ido ya ga Safiya, ya ji ta shiga ransa lokaci ɗaya, ya danne hakan cikin zuciyarsa domin babu burin yin aure a ransa daidai wannan lokaci. Amma yana koma gida komai ne mu rikice masa. Zuciyarsa ta kasa barinsa ya huta, tunanin Safiya ne kawai a cikinta tare da burin sake ganinta. Washe gari shi kaɗai nufi gidan Hajiya Hauwa 'yar Fulani, ya yi sa'ar samunta ba ta da baki daga ita sai Safiya. Hajiya Hauwa ta tare shi da fara'a, ya zauna suna hira su. Safiya kuwa na zaune tana gyaran farcen kafarta. Abdul gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan Safiya, har sai da Hajiya 'yar Fulani ta gane sannan ta ce masa, ‘yata ce na taho da ita, 'yar ƙanwata ce. Daga nan hira ta ɓarke a tsakaninsu duk akan Safiya, yana ta tambaya abubuwan da suka dangance ta. Hajiya Hauwa 'yar Fulani na bashi amsa daidai gwargwado har ta gaya masa Safiya ta taɓa aure. A nan ne ma ya ta jinjinawa ya cika da mamaki, ya ma za a ce wannan yarinya ta taɓa yin aure. Daga nan ya so mu gaya wa Hajiya 'yar Fulani duk abin da ke cikin ransa game da Safiya. Hajiya 'yar Fulani ta yi farin ciki domin Abdulhamid mutum ne mai girma a idanta. Ta ce su daidaita da Safiya, ta fita ta ba su wuri. Abdul ya matsa wa Safiya don jin ra'ayinta game da shi. Safiya ta ce, a gaskiya ina ganin girman ka kuma ba zan iya yaudarar ka ba. Ni ba aure na zo yi garin nan ba, wani dalili ne ya kawo ni, kuma da zarar na cika wa kaina buri na zan koma garin. Abdul ya kasa hakura ya zauna yana lallashin Safiya. Da ta ga dai zai dame ta sai ta ce, a gaskiya ni ba na sha'awar sake yin aure gaba ɗaya domin ina son koma hannun mijina da muka rabu da shi. Shi zuciyata ke so, ba ni da burin da ya wuce na ga mun koma wa aurenmu da zarar na koma Najeriya. Maganganunta sun yi wa Abdulhamid zafi, don haka yanke shawara haƙuri da Safiya. Sai dai ina, ya riga ya makara domin ya yi sakaci da santa ya shiga cikin zuciyarsa da ƙarfin gaske irin yadda ba zai iya fita ba. Dole ya koma, sai dai wurin Hajiya Hauwa ya nufa wannan kara. Ya faɗa mata duk abin da suka yi da Safiya. A ranar Safiya ta sha faɗa sosai wurin Hajiya Hauwa har sai da ta dinga fitar da hawaye tana nadama zuwan ta Saudiya. Hajiya Hauwa ta shiga lallashinta ta ce, haba Safiya, ke da kika zo da kafar dama, tun da kika samu mutum kamar Abdul ya ce yana son ki, mutumin da yake aiki a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar nan, da kin aure shi fa kenan ke ma za ki samu takardar shaidar ɗan ƙasa. Kuma Abdul yana da kuɗi sosai. Kin ga kenan kin huta da neman aiki gidan Larabawa. Aiki sai dai ke ma ai miki. Ni kaina baki ga yanda mutane ke taya ni barka da Abdul ke son ki ba. Haka Hajiya Hauwa ta shawo kanta da kyar ta yadda aka ɗaura aurenta da Abdulhamid. Aure mai albarka. Shekara ɗaya ta haifi Fahima, tun daga ita kuma bata sake haihuwa ba. Wata tafiya da Hajiya Hauwa ta yi ta taho mata da hoton na Minal a lokacin shekarun ta 2. Duk lokacin da Safiya ta yi magana koma Najeriya, Abdul na cike da mugun kishi, yana jin kamar idan Safiya ta tafi ba za ta dawo ba, za ta koma tsohon mijin nata ne da ta ce shi take so da ƙauna. Wannan dalili ya sa ya hana ta zuwa Najeriya ma gaba ɗaya. Banda haka yana da halin da zai kai su su yi sati 2 su dawo. Hawaye sun ji kafilan da Hajiya Safiya ta ɗora kanta akan kewa da ƙaunar yarinyar tata. Ta so masanta sosai tare da ganin iyayenta. Ya zama na wannan ne kawai burinta, ta dinga jin kamar ta buɗe idanta kawai ta ganta a Najeriya. Ta miƙe da sauri ta haɗa kayanta cikin trolley. Tsakar dare ta kammala haɗa kayan, ta dinga jan trolley ɗin tana wucewa da su ta gaban su Fahima da abbanta. Har lokacin suna zaune a falo da fruits a yayyanke suna sha. Ba wanda ya tanka mata, ita ma ba ta yi musu magana ba, ta fita daga gida. Gidan wata ƙawarta Fatima ta nufa. Ba su jima sosai da sanin juna ba, amma sun shaƙu sosai. Saboda haka Abdulhamid bai san gidan Fatima ba. Kamar yadda ta ɓoye masa haka shi ma ya share ya ƙi neman ta. Lalle wannan karin yana son nuna mata tsananin fushin da ya yi, shi yasa ma ya manta da ita. Sai dai zuciyarsa tana cikin damuwa. Haka Fahima akwai damuwa tare da ita, musamman yadda ta shaƙu da mahaifiyarta. Rashinta a cikin gidan ya haddasa mata rashin jin daɗi da walwala. Idan har ta tuna cewa babarta ce da kanta ta tafi ta batta, sai ta ji baƙin ciki ya kama ta. Ta ta ƙoƙarin mantawa da ita, ta san duk inda ita ma take hankalinta yana wurinta, ita da abban nata. Dole dai ta dawo gare su. Da zarar Abba ya tafi wurin aiki, gidan sai yi wa Fahima zafi, kaɗai ce dame ta, ta lafiya jikin kujera, komai ya fita daga kanta. Tabbas rashin Umma a kusa da ita ba ƙaramar illa ce a rayuwarta ba, sai in Abba ya dawo ne ta ji ɗan sanyi a ranta. A yau kam ta kai ƙarshe wurin damuwa, domin abban nata ma bai dawo gida ba har sai ƙarfe 2:30 na dare. Tana jin motsin shigowarsa ta miƙe da sauri ta.
Ta shiga jikinsa ta sa kukan shagwaba, ya ajiye jakarsa ya koma yana lallashinta. Fahima cikin kuka ta ce, Abba, ka nemo mun Umma, na gaji da rashin ta kusa da ni. Abba ya ɗauke hannunsa daga kanta ya ɓata rai ya ce, kin ɓata min rai Fahima. Ta matsa sosai ta kama hannunsa, ka yi haƙuri Abba, kaɗaici da san ganin Umma na damuna, ina tsoron kada ta tafi ta banni. Abba ya katse ta da cewa, sai me idan Safiya ta ba mu? Kada ki manta Fahima, ba ni da abin da nake so a rayuwata kamar ki. Zan iya barin komai nawa na zauna tare da ki dan ɗauke miki kewar ummanki. Ba na son ki sake min maganarta, domin ni ban kore ta ba, da kanta ta guje ni. Idan tana son ki, ke ma me zai hana ta tafi tare da ki? Ta fi son yarta da ke can Najeriya da mijinta a kanmu, shi yasa ta tafi ta ba mu. Fahima ta miƙe tana share ƙwallon da ke zubowa daga idan abbanta. Ya haƙuri Abba, ya haƙuri, ba zan kuma ba. Da haka ta daina yi wa abbanta magana ummanta, suka ci gaba da rayuwarsu. Idan Abba na wurin aikinsa, suna tare da mai aikinsu. Wata ranar Laraba sun rabu da abbanta ya tafi wurin aikinsa. Lokacin dawowarsa ya yi shiru bai dawo ba, har ya kwana shiru. Ta neme shi a waya, nan ma wayarsa a kashe take. Hankalinta ya tashi sosai, ta rasa inda za ta nufa ta nemi abbanta. Wuni ta tana kuka, da kyar ta samu lambar wayar wani abokinsa ta buga masa. Ta tambaye shi abbanta, ya ce an tura su wani wuri ne daga wurin aikinsu. Ta samu hankalinta ya ɗan kwanta, amma sai ta cika da jin haushin yadda Abba ya manta da damuwar da za ta shiga, ya ƙi gaya mata tafiyar da zai. Tana kwance komai mata zafi. Abbanta ya tafi ya barta, ga ummanta ita ma ta tafi ta barta. A hankali maganganun Umma suka dinga dawowa cikin ranta. Mara hankali aike ce abin tausayi. Duk ranar da ba ni ba abbanki shikenan baki da kowa a ƙasar nan, kuma a Najeriya baki san dangina ba balle na abbanki. Haka zaki zauna baki da wani ɗan uwa na jini. Fahima ta share ƙwallon da ke zuba a idanta. Tabbas ummanta ta yi gaskiya, wato ganin su tare da ita ne yake sawa ta ji ba ta da damuwar rashin ɗan uwa na jini. Tabbas suna da muhimmanci a tare da ita. Duk ranar da ta rasa Umma da abbanta, dole rayuwa ta mata kunci. Za ta zama tamkar wadda ta faɗo ne daga sama, ita kaɗai ba ta da kowa. Ta kai hannu a hankali ta ɗauki hoton da Umma ta nuna mata, ta ce yarinyar jiki ‘yar uwarta ce. Ta ƙura hoton ido, ta sake tashi ta ɗauko wani hoton nata daban wanda take ‘yar yarinya, ta haɗa su da wannan tana kallo. Tabbas akwai wasu abubuwan da suka bambanta a ta jikin hoton waɗanda dole sai ka haɗa da nata hoton za ka gane hakan. Ta fi Minal manyan idanuwa, sannan Minal ta fi ta hasken fata kaɗan. Wannan shine kaɗai bambancinsu wanda sai ka yi fama kafin ka gano hakan. Lokaci ɗaya ƙaunar ‘yar uwarta ta dinga shigarta, ta ji ba ta da wani buri da ya wuce ta ganta a zahiri. Tunanin bin ummanta Najeriya ya ɗarsu a ranta. A Najeriya za ta ga kakanninta waɗanda suka haifi ummanta da abbanta. Za ta ga yayar Ummu da ke yawan ba ta labarinta. Za ta ga ‘yar uwarta guda ɗaya wadda ba ta da kamarta a duniyan nan baki ɗaya. Masu sauraron wannan fili na ƙara biyu a tashar mu ta Biyu FM Radio Kano, barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Baƙuwar Fuska na ɗaya, wanda Khadija Adamu Shitu, Mrs. Nuhu Muhammad na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama yayin Isa na kan kwana mai jama'a kwanar Singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi. To wannan fili dai yana miƙa godiya ga Isa AA Zango wanda aka fi sani da Isa Giwa, wanda ya aiko mana da wani littafi mai suna Shu'umar Ƙawa. Madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Shirin da ya gabata mun bar Fahima inda lokaci ɗaya ƙaunar ‘yar uwarta ta dinga shigarta, ta ji ba ta da wani buri da ya wuce ta ganta a zahiri. Tunanin bin ummanta Najeriya ya ɗarsu a ranta, ya kuma ci gaba da yawaita a zuciyarta. A Najeriya za ta ga kakanninta waɗanda suka haifi Umma da abbanta, za ta ga kuma yayar ummanta da ke yawan bata labarinta, za ta ga ‘yar uwarta guda ɗaya wadda ba ta da kamarta. A nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ta dinga share hawaye sai a lokacin ta gama hango ainihin abin da Umma take ji tsawon shekaru 21. Tabbas Umma ta yi gaskiya domin ta yi haƙuri mai yawa. Da sauri ta haɗa kayanta cikin turoli ta fito, ta tarar da mai musu aiki a ɗakinta, ta ce idan Abba ya dawo ki ce masa na bi ummi na. Ta yi sauri ta yi ficewarta ta nufi gidan wata ƙawar Umma da take tsammanin nan ta nufa. Tana ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta ji shiru. Ta ci gaba da ƙwanƙwasawa, kawai sai ta ji an riƙe ta.
Tana duba ta ga askarawa ne, 'yan sanda waɗanda ke kame. Sun fito da ita suka tura ta cikin motarsu. Tana da igama, takardar shaidar 'yar ƙasa, amma bata nuna musu ba, domin ta riga ta sa zuciyarta sha'awar zuwa Najeriya ta ga danginta. Kuma ta san tabbas askarawan sun kama duk mutanen gidan har da ummanta da dama take son tafiya Najeriya. Askarawan sun kawo wa'yansu mutane biyar sun haɗa su, sannan suka kai su kurkuku. Kwanan su 5 kawai aka haɗa su da ɗimbin jama'ar da aka kamo, aka sa su a jirgi, aka sauke su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Fahima ta biyo sahun mutanen da ke fitowa daga jirgi, ta dinga kallon filin jirgin, tana kallon mutanen da ke cikin filin jirgin nan. Ta bi bayan wata tsohuwa har ta fita daga filin jirgin, ta ga tana niyyar ɓace mata, sai ta kira, "Ya Hajja." Tsohuwar ta tsaya tana kallonta, ta nemi ta murmushi har ta iso inda take, ta ce, "Ya Hajja, ko ina zan samu mota zuwa Kano?" Tsohuwar ta faɗa murmushinta, "Ai nan cikin garin Kano kike ya bint, duk unguwar da zaki da kin tsayar da mai mota kin gaya masa zai kai ki, ga masu tasi can." Tsohuwar ta nuna mata motocin tasi da suke a jere suna jiran fasinja. "Shukurin laki, nagode," in ji Fahima. Ta soma tafiya wurin masu tasin. Tsohuwar ta shiga motar da ta tsayar. Fahima na tsaye a wurin direbobin sun dame ta da tambayar, "Hajiya, ina zaki je?" Ta yi zugun kawai tana bin su da kallo. Ita kan bata san inda za ta ce musu za ta ba. Iya abin da ta sani kenan, Kano, Najeriya shine kada abin da take ji daga bakin ummanta, kuma bata taɓa yin karambanin tambayar ta wani abu dangane da Kanan ba. A iya saninta da tunaninta, Kanan unguwa ce yar karama, kuma duk wanda ta tambaya zai iya nuna mata gidan da ummanta take. Ta daga idanta tana kallon girman ginin, kuma babu ma alamar gidajen mutane a wurin. Ta gaji da tsayuwa, ga uwa uba kallon da mutane ke binta da shi. Saboda haka ta yanke shawarar koma cikin filin jirgin. A nan ta samu kujera ta zauna ta tagumi. Abinda ba ta taɓa tunani zai faru da ita ba kenan. Hakika ta kawo kanta inda ba ta da tudun dafawa. Shikenan ta ɓata, ba ta san inda za ta dosa ba. Wayyo umma da abba! Hawaye suka ci gaba da kwararowa a cikin idanta. Zuciyarta ta cunkushe da tunanin rashin madafa ma. Ita ba waya ce a hannunta ba, tunda abba bai barta ta riƙe waya ba. Haka kuma babu sabuwar lambar da abban ke amfani da ita a kanta. Lambar wayar umma kuma ta kira sau ba adadi tun tana gida har tana Sijjin ta kira amma a rufe. Komai ya dagule mata, tana cikin ƙasar amma bata san kowa ba, bata san ko ina ba. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa da sauri da sauri, don har lokacin ta kasa yankewa kanta shawara abin da ya fi dacewa ta yi. A hankali ta ji an dafa kafaɗarta, da sauri ta juyo. Wata mace ce wadda tun a cikin Sijjin sun saba da ita, kuma rana ɗaya ma aka kama su. Ta sauke ajiyar zuciya da sauri har matar ta ji. Ta ce, "Ya dai Fahima, baki samu mota ba ne?" Fahima ta yi murmushin ƙarfin hali, ta girgiza kai alamar cewa ba haka ba ne. "To ya baki tafi ba har yanzu?" Maimakon Fahima ta yi magana sai ma ta sa kuka. Matar ta zauna a kujerar gefenta tana lallashinta. "Ki kwantar da hankalinki Fahima, ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddarar da ta same ki. Dama tun da mu mazauna garin da ba namu ba, ai komai daren daɗewa za mu zo tushenmu. Ki gode wa Allah ma tunda wasu ranar da suka dara ake juyowa da su. Ke kuma da alama ma kin zauna sosai a Saudiya." Cikin muryar kuka Fahima ta ce, "Ni fa ban san inda zan nufa ba, ban san kowa ba a garin nan." Matar ta ce, "Ke ba 'yar garin nan mace?" Fahima ta warware mata labarin zuwan ta kaf, ta gaya mata tana kuka. Matar ta ci gaba da lallashinta. "Kada ki damu Fahima, amma lalle kin yi wauta mai girma, ki gode wa Allah tunda kin zo hannu na gari. Ni na san mahaifiyarki, matar Alhaji Abdulhamid ko?" Fahima ta riƙe hannun matar da sauri kamar ta ga ummanta ne, tunda ita bata gaya mata sunan iyayenta ba. Matar ta ce, "Tun ina Sijjin nake yi miki kallon sani, sai yanzu na gane kama ce kuka yi da ita Safiya. Ni ban taɓa ganin ki ba, amma na san Hajiya Safiya tana da ya lokuta da dama ina zuwa gidanku, ba mu taɓa haɗuwa ba ne, in na je ma kina makaranta." Daɗi ya sake kama Fahima, ta rungume matar cikin matsanancin murna. Matar ta ce, "Ni suna na Hajiya Kyauta Tela." Fahima ta murmushi, tabbas tana jin sunan Hajiya Kyauta a bakin Hajiya Safiya, yawancin ɗinkunanta ita take mata. Hajiya Kyauta ta ce, "Mu je gida Fahima, yamma na yi." Suka shiga mota, aka loda kayansu a baya, suka nufi unguwar Brigade. Fahima na ta kallon garin, Hajiya Kyauta na bata labarin sanin da ta yi mahaifiyarta Hajiya Safiya. Kafin su kai gidan, duhun magariba ya lulluɓe sararin samaniya. Motar ta tsaya a ƙofar wani gida. Hajiya Kyauta ta soma fitowa. Wani da ke zaune a dakalin ƙofar gidan yana alwala ya miƙe da sauri cikin murna ya nufo su, ya shigo da Hajiya Kyauta kayanta. Dan farin ciki ma har sai da ya kwalla. "Mama, ashe da gaske kina tafe? Dama akwai rabon ganawan mu." Ta yi murmushi kawai ta ce Fahima, "Mu shiga daga ciki." Suka shiga cikin gidan. Sun bar ɗan baba da ɗibar kayan yana shiga da su cikin gidan. Gida ne mai matsakaicin girma, akwai ɗaki da falo a ƙasa da ɗaki falle ɗaya, sai ban ɗaki da kicin. Ɗaki da falo da ke ƙasan akwai 'yan haya da aka sa a ciki. Mace ɗaya ce da mijinta, sai 'ya'yansu biyu.
Amma ɗaki ne da falo sai kicin da banɗaki. A nan ɗan baba yake tare da matarsa mai 'ya'ya uku, Almustapha da Amina, sai Fatima da ake ce ma Ummi, dan sunan Hajiya Kyauta aka sa mata. Don haka ɗaki falle ɗaya a nan aka gyara wa Hajiya Kyauta, tunda ta yi waya ta ce tana nan zuwa. Fahima ta taka kafarta cikin ɗakin da ƙanshin leda da na sabon fanti ya daki hancinta. Ta zauna a bakin katuwar katifar da ke yashi a tsakar ɗakin. Duhu ya mamaye ko'ina, wani duhu ne a idon Fahima wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Gaba ɗaya ta muzanta, ta rena kanta. Wai a cikin wannan gidan ɗan adam ke rayuwa, kuma ita ma za ta rayu. Ta share ƙwallon da ke zubowa cikin idanunta. Mari ce ta shigo da fitilar kwai wadda haskenta ya kawar da bakin duhu. Hajiya Kyauta ta fita ta yi alwala ta shigo, ta dubi Fahima da ta takure a wuri ɗaya ta ce, ki je ki yi alwala ki sallah. Fahima ta miƙe, Mari ta nuna mata banɗaki. Har za ta shiga sai ta bata fitilar hannunta ta ce, tafi da wannan akwai duhu. Fahima na sa kafar ta kirjinta ya hau bugawa, tsoro ya mamaye ta, tana tunanin yadda za a yi ta iya tsugunawa cikin banɗakin. Wani kyankyaso ya bi ta kan kafarta, ta firgice, ta ɗimauce, ta ƙwalla ƙara da ƙarfi. Hajiya Kyauta bata san sanda ta katse sallar da take ba, ta fito da gudu. Gaba ɗaya mutanen gidan suka yi banɗakin. Fahima da har lokacin idanta a rufe yake, ta kame ta daskare a wurin saboda tsaba tsoro. Hajiya Kyauta ta kama hannun Fahima tana cewa, menene, me ya same ki? Sai da ta ji murya Hajiya Kyauta sannan ta buɗe idanta, ta kankame Hajiya Kyauta tana nuna mata kyankyasan da yake shirin shiga ramin masai. Hajiya Kyauta ta ce, tsuguna a nan ki, babu abin da zai miki. Sai da Hajiya Kyauta ta tsaya a gabanta, ta tsuguna ta yi fitsari ta kama ruwa sannan suka fita. Dan baba ne ya ce, Hajiya me ya same ta? Hajiya Kyauta ta ce, kyankyaso ta gani, tsoronsa take. Dan baba ya dogon tsaki, amma shine ta kaɗa mana ciki haka. Asabe matar da suke haya ta kwashe da dariya. Kowa ya bar wurin. Fahima ta yi alwala ta yi sallah. Mari ta kawo musu abinci, da faffiyar doya ce da miya. Fahima bata taba ci ba, don haka ta kasa ci, da kyar take turawa a bakinta. Da ta ga cikinta ya ɗan ɗaga ta yi hamdala. Ɗakin ya cika da baki ɗan sanda da zuwa. Kowa ya tambayi Hajiya Kyauta wace ce Fahima, sai ta ce yar ƙawarta ce. Fahima ko yanda ta ga rana haka ta ga dare, ko rintsawa kasa yi ta yi, ga cizon sauro, ga bakin duhu da mugun tsoron da take ji, ga tunanin rashin madafa. Tabbas gidan nan ba gidan zamanta ba ne. To idan kuma ta bar shi ina za ta? Zama kam ya miƙe ga Fahima cikin ƙasar da take kamata take gudun zuwa tare da ummanta. Ga ta a cikin ƙasar kuma bata san kowa a cikin ta ba, bata saba ma da zamanta ba, karewa kenan. Sai dai yanzu kishin ƙasarta da tunanin nan ne tushen iyayenta ya zame mata jagora da yake sawa zuciyarta haƙuri da ƙaddarar da ta faɗa a kanta. Ta mai da hankali kan koyon duk wani lamari da ta ga ana yi cikin ƙasar da ya zama al'adar zamantakewar al'adar yau da kullum cikin ƙasar ta gado Najeriya. Sai dai zuciyarta ce kawai ta karɓi wannan ƙudurin, amma gangar jikinta ta ƙi aminta da sabon sauyin rayuwar da ta samu. Kwana 8 kaɗai zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Bayan kwanaki 3 da ta yi tana tsaga gudawa wadda ta tsaya da kyar kamar za ta yi awon gaba da ranta. Ta sha ledar ruwa har 2 tare da magunguna na gudawar, sannan gudawar ta tsaya. Sai kuma zazzafan zazzaɓin da ta farka da shi yau. Hajiya Kyauta ta tagumi tana kallon Fahima da take akan katifa ta kuɗin da ne kanta tana rawar ɗari. Hankalin Hajiya Kyauta ya matuƙar tashi, tana cikin fargaba halin da za ta shiga idan Fahima ta rasa ranta. Tunda suka kwana 2 a gida Najeriya take ta ƙoƙarin buga waya don samun wata aminiyarta wadda take tunanin ta ba ta sako kan magana Fahima wurin Abdul mahaifin Fahima. Sai dai cikin rashin sa'a duk lambobin da ta kira ba ta samu, ciki har da lamba Hajiya Safiya da Fahima ta bata. Komai yayi wa Hajiya Kyauta tsauri ba kamar yadda ta zaci abubuwa cikin sauƙi ba. Hanyar sadarwa ita ce kawai take ganin samun iyayen Fahima cikin sauƙi. Sai gashi tana cikin neman samun wasu cikin waɗanda za su sada bayanin Fahima ga iyayenta cikin daren na jiya aka samu wani mara imani ya ɗauke mata wayarta a cikin ɗaki, ta neme ta sama ko ƙasa. A yanzu kam ta gama fitar da rai da samun wayar tata. Zarginta ya gama zama gaskiya. A cikin mutanen da ke zuwa yi mata sanda zuwa aka samu wani mai hannun ɓeran ya ɗauke wayar tata. Tunda ta buga layin wayar har sau ba adadi, da farko ana ɗagawa sai dai ba a magana, sai kuma daga baya aka kashe layin gaba ɗaya. Ba wai waya ce tafi damunta ba, lambobin da take son kira ne suke damunta. Don haka idan ta cigiyar wayar ma takan haɗa da magiya ta ce, idan ma ba za a bani wayar ba to don girman Allah duk wanda ya ɗauka ya dawo min da layina. Sai dai duk cigiyar da take yi bata bari Fahima ta Ta ji gudun tashin hankalinta ba. Hajiya Kyauta ta sauke hannunta daga tagumin da ta yi tare da ajiyar zuciya, ta miƙe da sauri ta fita ta kiran wani yaro, ta ɗauko kuɗi a jakarta ta ce ya je ya siyo maganin zazzaɓi. Ta sake dawowa ɗakin ta yaya bargon da Fahima ta lulluɓa da shi, ta shafi wuyan Fahima, zafi ne rau, da ƙyar Fahima take iya fitar da numfashi. Hajiya Kyauta ta ɗora kan Fahima akan cinyarta tana shafa kanta, cikin zuciyarta damuwa ce mara adadi. Ya dace a ce asibiti ta kai Fahima, amma babu kuɗi a hannunta. Tahowar da ta yi daga Saudiya ba tafiya ba ce ta cikin shiri, tunda kamo ta aka yi, don haka ba ta ɗauki komai ba daga dukiyarta da ta tara a can. Banda jakar kayan sawarta, babu abin da ta taho da shi. 'Yan kuɗin da suka rage a hannunta duk sun ƙare. Ko ciwon da Fahima ta yi a baya, wurin wata 'yar uwarta ta ranci kuɗin ta sai mata magani har aka ƙara mata ruwa. Ragowar su ne take jalautawa. Sai kuma ga abin da ya sake faruwa da Fahima. Bata san hawaye ne ke bin fuskarta ba. Dan baba ne ya shigo, da ya ga irin cikin halin da take sai ya ƙarasa shigowa da sauri yana tambayar abin da yake faruwa. Dan baba, yarinyar nan babu lafiya, jikinta ya ƙi daɗi, ina ganin asibiti ya dace da kaita, gashi babu kuɗi a hannuna. Yanayin ɗan baba ya canza daga damuwar da ya shiga farkon shigowarsa ɗakin. Ya ɗaga kai kalli Fahima da ke kwance a ta tada kai da cinyar mahaifiyarsa. Ya ɗauke kai gefe ɗaya ce, mama, haka fa kowa yake fama da rashin nan. Matsalar gaban ka ma kokawa kake da ita ta ki karewa, balle ka ɗauko kanka ƙarin wata matsalar. Ni fa ban ga dalilin zaman ki da yarinyar nan ba, tunda tana da iyaye ki kai ta ga iyayenta mana, kada wani abu ya same ta. Ki shigar da kanki ga wata matsala babu gaira babu dalili. Hajiya Kyauta ce saurin katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya ishe ni haka ɗan baba. Ku har kullum ba ku san yadda za ku tausasa mutum ba in yana cikin damuwa, sai dai ku bi hanyar da za ku sake ƙara masa wata damuwar. Yau da hanyar da zan bi na sada yarinyar nan da iyayenta, me zai sa na riƙe ta? Ita ma me za ta yi a wurina? Kuma taimako ne, waye bai san taimako ba, kuma waye baya son a taimaka masa? Dan baba ya buɗe baki da niyyar sake magana, ta sake katse shi. Tashi ka bani wuri dan baba, ba na son sake jin wata magana daga bakinka. Dan baba ya tashi gwiwarsa a sanye, yin mamakin zafin da mahaifiyarsa ta ɗauka akan maganar da yake ganin ita ce mafitar da za ta fitar da kanta daga mugun zargin da mutanen unguwa suke mata, har ma da shi da ake yaɓa masa maganganu. Wai mahaifiyarsa ta taho da kanwarsu da ta haifa a can Saudiya na mara uba. Dama ta abin da ke damunsa kenan a zaman mahaifiyarsa a Maka. Mutane da yawa na goranta masa wai uwarsa yawon karuwanci ta tafi Saudiya. Don haka har cikin ransa ya tsani ya buɗe ido ga Fahima. Yana jin haushin yarinya har cikin ransa. Ga yanda mahaifiyarsa ke ji da ita, tana wani lelanta yanda ko ɗan ƙaramin ɗansu ba za a yi wa haka ba. Shi da kansa yana jin kamar zargin mutane zai iya zama gaskiya. In ku haka ne, wannan babban abin kunya ne gare su. Hajiya Kyauta ta bi bayansa da kallo ta ja dogon tsaki. Fahima ta ɗago idanuwanta waɗanda suka canza kala zuwa jajawur saboda azabar ciwon kai da zazzaɓin da take ciki. Hayaniyar da Hajiya Kyauta take yi ne ya farkar da ita daga barci. Ta ji faɗan da Hajiya Kyauta ke yi, amma bata fahimci akan abin da take faɗan ba, tunda ba komai ta iya ji ba cikin yaren na iyayenta. Ba Hausa, balle cikin irin wannan murya ta harguwa, gashi ita ma tana fama da kanta. Ta gyara kwanciyar ta kawai jikin Hajiya Kyauta ta ci gaba da barcinta mara daɗi. Hajiya Kyauta tana ta shafa bayanta. Allah ya baki lafiya Fahima. Dan Juma mutumin da ke haya a gidan ne ya sallama. Ta amsa ya tsuguna daga ƙofar ɗakin suka gaisa. Har ya miƙe da zummar tafiya Hajiya Kyauta ta kiran sunansa ya koma ya durƙusa. Ta ce Dan Juma, wata alfarma nake nema a wurinka. Dan Juma ya ce faɗi Hajiya, idan bai gagara ba zan yi. Ta ce taimako nake so kai min, idan da kuɗi a hannunka ka ara min. Ka san yanayin da na zo garin nan, ga Fahima ba lafiya, ina son kai ta ga asibiti. Dan Juma ya ce asha Allah ya sauwaƙe, me ya same ta? Hajiya Kyauta ta ce ga ta nan dai, yanzu kuma zazzaɓi ne mai zafi da ciwon kai. Dan Juma ya ce Hajiya, kin san yanayin aikin namu na tasi yanzu, saboda yawaitar dan baburin nan mai kafa uku ba wani kuɗin kirki muke samu ba. Ga mai motar tawa yana da matsawa, amma tunda abin ya haɗa da larura zan taimaka iya ƙarfi na. Ku shirya yanzu mu je asibitin mu ga yadda hali zai yi. Hajiya Kyauta ta dinga yi masa godiya da sa masa albarka, bata ɓata lokaci ba ta tashi Fahima ta ce ta shirya su je asibiti. Bakar riga a baya ta kawai ta sa, ta naɗe kanta zuwa fuskarta da mayafin a bayar. Hajiya Kyauta ma ta gama lulluɓe mayafinta ta kulle ɗakinta, ta ce wa Ɗanjuma sun gama, Ya fito daga ɗakinsa suka fita suka shiga motar. Kusan duk motsin da Fahima za ta yi sai ya ce mata sannu. Yana mata wani irin kallo na tsaf, wani lokaci har haɗiyar yawo yake yi. Tun zuwan su gidan babu abin da ɗan Juma ke so da gani irin fuskar Fahima. Sai dai da kyar yake katarin yin haka saboda yawan zamanta cikin ɗaki lokuta da dama dan ya ganta yake ɗokin zuwa gaida Hajiya Kyauta duk safiya. Amma yawancin lokuta sai dai ya ganta a kwance, don haka yau wata dama ce ta same shi ya gyara zaman madubin motar yana karewa Fahima kallo. Daga Fahima har ita Hajiya Kyauta ba wanda ya kula da shi. Saboda ƙarfin hali irin na ɗan Juma, asibitin Muhammad Abdullahi Wase ya nufa da su. Tun daga kan kati har zuwa gwajin jinin da aka yi wa Fahima, duk ɗan Juma ke ta zirga-zirga tare da biyan kuɗin nan. Hajiya Kyauta sai sa masa albarka take har suka iso gida. Sauki ya samu ga Fahima tunda likitan ya gano zazzaɓin malaria cizon sauro ne ke damunta. Sai ya ɗora ta akan magungunan da suka dace. Duk wata ɗawainiyar sayan magani ɗan Juma ne ke yi. Wannan ne ya ƙara masa kima a idan Hajiya Kyauta har ma da Fahima. Shi kuma ya sake samun shiga bayan gaisuwa da yake zuwa yi ɗakin Hajiya Kyauta. Har yakan ɗan zauna su taɓa hira tare da tambayar jikin na Fahima. Ita kuwa Fahima gaisuwa ce kaɗai ke haɗa ta da shi, ko dama can Fahima ba mai yawan kwaramniya da surutu ba ce, balle ga mutumin da bata saba da su sosai ba. Idan ka ji hirarta to da Hajiya Kyauta ne, ko su Almustafa yaran ɗan baba da na ɗan Juma. Tana da son ƙananan yara, wani lokaci takan sa su a gaba idan suna wasan su tana kallon su, sai dai kawai ka ga murmushinta. Idan kuma ta ga wani yana kuka, ta ta aikin rarrashin su kenan. Da kansu matan gidan sun fahimci ta fi farin cikin zama da yaran fiye da su. Ba za ka ga ta shiga ɗakin kowa ba. Gaisuwa ce kawai take haɗa su, don haka suka laƙaba mata suna antin yara. Misalin ƙarfe 10 ne na safe Fahima na zaune suna hirar su da Hajiya Kyauta, ta ji motsin fitowar ɗan Juma daga ɗakinsa. Ta yi sauri ta juya baya tana kallon bangon ɗakin Hajiya Kyauta. Sai Hajiya ta ce, yaya dai Fahima? Ta ce barci nake ji. Ba wani abu ne ya sa Fahima juyawa ba, irin kallon da ɗan Juma yake yi mata yana faɗan mata da gaba. A zahiri ba ta taɓa ganin mutumin da yake mata irin kallon da ɗan Juma yake mata ba. Ita kan banda girman alherin da ya mata da take ganin kimarsa da shi, ba ta son ko kallon mummunan fuskar ɗan Juma. Saboda haka ta kirkiro wa kanta barci tun kafin ma ya shigo, balle ta ga mummunan fuskarsa har harshenta ya furta masa kalmar gaisuwa. Tana jin suna gaisawa da Hajiya Kyauta yana cewa, yar Hajiya barci ake yi ne? Ta yi lub tana ji, bata ce komai ba. Hajiya Kyauta na cewa, ai bacci take. Bai jima bai juya ya fita. Yana fita Fahima ta juyo wajen Hajiya Kyauta ta ce, ashe ma baki baccin ba, kina jin mu da ɗan Juma ko? Fahima ta ɓata fuska. Mama ne fa kallon da yake min ne bana so, ya cika kallo da yawa. Hajiya Kyauta ta yi murmushi. Muskilancin ki ne dai kawai. Ina laifin mai gaishe ka Fahima? Ta maimaita kalmar muskilanci har sau biyu tana kallon Hajiya Kyauta don son jin ƙarin bayani. Hajiya Kyauta ta yi murmushi. Kina nufin baki san kalmar muskilanci ba? Fahima ta ɗaga kai tana dariya, alamar bata sani din ba. Hajiya Kyauta ta ce, lalle Safiya ta yi miki wayo tunda bata sanar da ke halayyaki ba, wanda duk wanda ya san ki zai gane ke din muskila ce. To daga yau ki san meye kalmar muskilanci, domin dole a dinga kiran ki da ita muskila. Shine mutumin da baya son yawan magana, baya son shiga shirgin da ba nasa ba. Idan ba gane halinsa kai ba, za a ɗauke shi mai girman kai. Duk bayanin da Hajiya Kyauta ta yi mata ba duka ta fahimta ba, sai dai ta gane da yawa daga cikinsu. Tabbas halayya ta ce. Suna cikin hira suka ji sallaman Mabaruka, kanwar ɗan baba yar Hajiya Kyauta. Yanayinta kawai zai nuna maka tana cikin ɓacin rai. Fahima ta riga ta santa tunda tana zuwa wurin Hajiya Kyauta. Mabaruka akwai ta da fara'a, bakinta a buɗe yake, ba ta gajiya da fara'a, ga son mutane, shi yasa suka yi sauran fahimtar juna. Ranar ta yau tana cikin damuwa. Fahima ta karɓi yarinyar da take a hannunta, Salama, ta rungume ta tane mata wasa, ta tashi ta fita zuwa tsakar gida. Hajiya Kyauta ta ce Mabaruka, ke kuma lafiya na ganki yau duk a hautsinai? Mabaruka ta zauna, maimakon ta magana kawai sai ta sa kuka. Hankalin Hajiya Kyauta ya tashi sosai, ta ci gaba da tambayar Mabaruka abin da ya faru. Tana jin shigowar ɗan baba, ta kwala masa kira. Ya shigo da sauri, shi ma ya ga halin da Mabaruka take ciki. Haka suka tsaya a kanta suna tambayar ta. Ta ɗago kai tana jan majina ta ce, wai daga na tambayi babansa Halifa kuɗin da nake bin sa, wato mijinta kenan, shi kenan ya shiga surfa min zagi har yana cewa wai yawon da uwata ta je Saudiya shekara da shekaru bata dawo mana da komai ba.
Sai shiga maganganu dai marasa daɗi. Jikin Hajiya Kyauta ya mutuƙar yin sanyi. Tana zaune sharaf a gefen katifa, ta ɗora hannunta ɗaya a ka. Kanta na ƙasa, zuciyarta na tsananin suya. Tabbas a ranar ta yau ta yi nadamar zamanta a Saudiya da neman kuɗi tunda take bata taɓa yin zina ba. Sai gashi a yau ana goranta wa 'ya'yanta da zagin cin fuska, har ana cewa ta haifi shege. Duk me ya jawo haka? Barin iyaye da dangi, tafiya yawon neman tara abin duniya shine ya jawo haka. Sai ga ta a yau an kamo ta, ta baro duk abin duniyar da ta tara. Danginta da sauran jama'a na gorantawa 'ya'yanta. Tana jin ɗan baba na lallashin Mabaruka, ki yi shiru haka Mabaruka, kukan ya isa haka, ba ke kaɗai ba, ni kaina namiji haka mutane ke mun shagube ana zindera. Hajiya Kyauta ta share ƙwallon da ta zubo mata tace Yusuf, ainihin sunan ɗan baba kenan. Ya ɗago da sauri domin bai taɓa jin mahaifiyarsa ta kira shi da sunansa ba. Tace Mabaruka, na ji na yarda duk abin da aka gaya muku ni na jawo muku, amma Allah shine shaida, ko ku yarda ko kar ku yarda, tsawon zaman da na yi a Saudiya halaliya ta nake ne. Idan da fasikanci nake yi ba zan tsira da wannan gidan kawai ba. Ina kallo ana abubuwa iri-iri na asha can, amma na kare mutuncin kaina. Duk neman da nake dan na rufa muku asiri nake yin sa. Kuma wannan yarinyar da kuke gani, shigowar Fahima ce ta katse mata abin da take shirin faɗa. Yanda idanuwan take zubar da ƙwalla kawai yasa suka gane ta ji magana da suke yi. Gaba ɗayan su idanuwansu a kanta suke. Cikin sarƙewar murya Fahima ta ce, tsakanina da mahaifiyarku taimako ne kawai, amma babu wata alaƙa ta jini. Ku yi haƙuri da abin da taimakon taimun ya jawo muku. Ni ma ina da uwa da uba, ina da dangi na cikin ƙasar nan, ban sani ba, ban san inda suke ba. Ta fashe da kuka, ta nufi jakar kayanta ta janyo tana cusa ragowar kayanta a ciki. Tausayinta sosai ya narka musu da zuciya. Dan baba ne ya miƙe da sauri ya riƙe jakar trolley ɗin da take ja. Kin ce baki san kowa ba Fahima, to ina zaki? Tace ka bar ni, ba za a rasa ragowar wanda zai taimake ni ba a ƙasar nan na sadu da iyayena. Kawai tana kallon Fahima tana jin tausayinta sosai. Duk wanda ya rasa waɗannan jigo a rayuwa dole ne ya shiga damuwa. Uwa da uba a yanzu sun wa Fahima nisa, ba ta da wani zaɓi, haka ta haƙura ta fasa barin gida. Amma zuciyarta ta kasa sakewa, tana tunanin hanyar da za ta bi wanda za ta fushe ta, ba za ta zamo sanadiyar ɓacin sunan Hajiya Kyauta ba cikin al'ummar ƙasarta da danginta. Haka ita ma ba ta da wani tabbaci balle madogara da za ta sada ta da iyayenta. Ya zama dole ta yi wani abu akan rayuwarta, ba za ta zuba ido ba sai yanda aka yi da ita. To me abin yi? Amsar wannan tambayar ta rasa. Duk tsawon daren da ta ɗauka na hana idon ta barci har kiran sallah asuba ba ta samu amsar wannan tambaya ba. Sai da ta idar da sallah tana cikin karatun Alkur'ani, idanuwanta suka yi nauyi ta fara hamma. Ta yi addu'a ta shafa sannan ta koma ta kwanta. Ita ma bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Hajiya Kyauta ta yi ƙudurin taimaka Fahima ta sadu da iyayenta, ko da hakan zai zama sanadiyar ƙarewar ƴar kadarar da take da ita. Tun sanyin safiya ta yi wanka, ta karya, ta kintsa ɗakin. Duk Fahima na barci, ita ma ba ta son tashin Fahima tunda tana jin motsinta daren jiya bata rintsa ba. Don haka take aiwatar da komai sannan a hankali, ba ta son ta yi wani ƙurintin da zai tashi ta. Tana tsakiyar ninke kayanta tana sawa a cikin jakarta, ɗan Juma ya sallama a bakin ƙofa, idanuwansa ƙyar akan Fahima da ke sharar barcinta. Tana sanye da rigar bacci fara mai hannun shi, doguwa ce har ƙasa, amma ta janye dan kwalin kanta ya zame a gefe guda, gashin kanta ya bazo akan fulo. Barci ne mai daɗi shi yasa ta kasa gane cewa gari ya waye. Hajiya Kyauta ta kula da kallon ƙurillar da ɗan Juma yake wa siffar Fahima. Ta janyo hijabinta da take shirin fita da shi, ta rufa Fahima tana cewa a'a ɗan Juma an yi shirin fita ne? Ya gane ta gan shi, ya ɗan ji kunya sai ya basar da dariya. A yar Hajiya, lafiya dai ko? Hajiya Kyauta ta ce a ta samu lafiya, tsayawar dare dai ta yi jiya shi yasa take ramo barci. Dan Juma ya ce masha Allah. Sannan suka gaisa da Hajiya Kyauta, ta yi masa fatan alheri ya fita. Matarsa ma ta shigo da yaranta suka gaisa da Hajiya Kyauta. Ta ce za ta je biki ne can gidansu. Hajiya Kyauta ta yi mata fatan dawowa lafiya ta fita. Fahima ta motsa tare da salati. Hajiya Kyauta ta ce kin tashi Fahima? Ta ɗaga kai kawai. Tun lokacin da Hajiya Kyauta ta rufa mata hijabi ta farka, ta dai ki motsawa ne saboda san ba ta ƙaunar ganin fuskar Ɗanjuma. Yana ba ta tsoro, duk alherinsa a gare ta zuciyarta bata aminta da shi ba. Fahima ta tashi ta wanke bakinta sannan ta shigo ta zauna.
Hajiya Kyauta ta ce mata, dama fita zan yi, jira nake ki tashi, zan je can Hajj Camp, akwai wani mutum da zan je wurinsa kan maganarki, na san zai taimaka mana, kuma zan sai waya na karɓi lambobin wasu mutane a hannunsa, a can za a yi cigiyar abbanki a gaya masa kinana. Na gode mama, in ji Fahima da murmushi ya subuce mata. Ga kayan karyawa ki can. Hajiya Kyauta ta nuna Fahima plus ɗin shayi da biredi a kai da wani faranti a rufe. Na san ba kya son yawo, ni ma ba zan jima ba, da na gama abin da nake zan dawo. Hajiya Kyauta ta sa hijabinta, Fahima na yi mata fatan dacewa ta fito. Fahima ta buɗe farantin, soyayyen dankali ne da kwai, ta somaci tana shan shayi, zuciyarta cike da addu'ar samun nasarar samun iyayenta. Mari matar Balarabe ta sako ta sallah ta shiga ta tambayi mama. Fahima ta ce ta fita. Mari ta ce ashe bai ke kaɗai za a bari a gidan, ni ma gidan suna zani, yaya ta ce ta. Murmushi kawai Fahima ta yi. Ko za ki zo mu je tare, in ji Mari. Fahima ta girgiza kai, sai kin dawo. Mari ta yi dariya, ai daman na san ba za ki ba, ke dai tsoron mutane gare ki. Fahima ta ce ba haka ba ne, kin ga ban gaya mama ba, kada ta zo ta neme ni, kuma ta gaya min ba za ta jima ba za ta dawo. Mari ta ce to shikenan sai mun dawo. A can majalisar da ɗan Juma yake zama suna karta, ya hango Hajiya Kyauta ita kaɗai, yana gani ta tsayar da mota ta shiga, yana zaune kawai. Komai ya hautsi ne masa, siffar Fahima kawai ke yi masa gizo, abin da ke cikin zuciyarsa ya ci gaba da ninkawa. Idanuwansa sun rufe, ko ta yaya yake son mallakar jikin Fahima ya san ɗan ƙaramin yaƙi zai, sai dai idan ya samu dama abu ne mai sauƙi a gare shi. Yana cikin wannan tunani ya hango Mari ita ma tana tsayar da mota. Ya miƙe zumbur kamar wanda aka zungura. Abokinsa mai gashin baki ya kira shi ya ce ina zuwa. Ya buɗe motarsa ya ɗauko ta ƴar ƙaramar wuƙa mai suna ga yawa jini na wuce. Ya nufi hanyar gidan, zuciyarsa a dake take a bushe da tsantsan rashin imani. Fahima tana kwance akan katifa, hannunta akan fuskarta, ɗayan na kan cikinta. Ta yi nisa a tunanin rayuwarsu ta kwance hankali, ita da ummanta da abbanta, da tattali da ƙauna da burin da suke ɗorawa a kanta. Shin wanne hali za su shiga idan suka neme ta ba su ganta ba? Tabbas kaddara ta riga fata, matsalar ta mai zagaye kwanya ce. Ta yi nisa cikin tunani, don haka bata ji motsin shigowarsa ɗakin ba har sai da ya mayar da ƙofar ya rufe. Ta yi firgigi ta miƙe, fuskar da ta ƙi jini ta gani. Yana matsowa inda take, abin da yake nufe shimfiɗe yake a fuskarsa. Das das zuciyarta ta yi wani irin bugu, ta miƙe tsaye da sauri kafin ta sake wani yunƙuri ya yi wufi ya kamo ta ya matse jikin bango. Kina son ki nuna baki san abin da nake nufi ba ne, ko kuma kina nufin kuɗin da na kashe miki kin ci bilis kenan? Duk wani motsi da ta yi kamar ba ta yi ba, domin ya matse ta gam. Addu'a take ta nanatawa, sai dai furucin ya kasa fita daga bakinta, ya tsaya iya zuciyarta kawai, saboda mugun karkarwar da jikinta yake yi har zuwa leɓɓanta ba wani furuci sai tsananin bugun zuciya. Ya kwashe ta ya maka ta akan katifa, ya bi ta kanta, ta kwalla wata irin ƙara mai firgitarwa, ya zaro ƙasa ga yawa jini na wuce ya ɗora ta akan wuyanta. Yi min shiru, ta yi tsit daga yin ƙara kamar an kashe rediyo, sai idanuwanta da suka farfito cikin tashin hankali. Ya ce idan kika ƙara motsi sai na burma miki wannan wuƙa a wuya, da haka ki banni kawai na fanshi kuɗi. Ta sa hannu ta toshe bakinta, gaba ɗaya gumi ke ta jiƙata. Wata zuciyar na cewa shi kenan dama ajalinta ne ya kawo ta. Ya fara ƙoƙarin cimma buƙatarsa, ta kasa jurewa ta sa hannu ta angaje shi da ƙarfi, ta sake ƙwalla wata ƙara. Ya tashi ya sake binta zai kamo ta, aka doka ƙofar da ƙarfi har sau biyu, ƙofar bata buɗe ba. Shi ko yanayinsa ya nuna tsoratarsa. Ka buɗe ƙofar idan ba haka ba na tara maka jama'a, aka faɗa daga bakin taga. Da sauri ya ɓoye wuƙarsa a wando, ya zare sakata ƙofar. Fahima ta fita da gudu ta faɗa jikin matar da take tsaye. Dan Juma kansa na ƙasa ya fito. Matar ta ce mugu azzalimi macuci, Allah ya tona asirinka, Allah ya wa yarinyar mutane sakayya kawai. Ko waiwaiwa bai yi ba ya fita da sauri. Matar na tambayar Fahima me ya haɗa ta da shi. Cikin murya kuka Fahima ta faɗa mata yanda ya ritsa ta a ɗaki. Har lokacin Fahima ta ƙi ta saki matar, tana maƙale da ita, sai hawaye da ajiyar zuciya kawai. Matar ta ce mu shiga daga ciki. Sam Fahima ta ƙi yadda ta sake shiga cikin ɗakin. Nutsuwarta ta ɓace, jikinta rawa kawai yake yi. Hajiya Kyauta ta sallama ta ce ha, Hajiya Dije ce a gidan nan? Lokacin ta kula da Fahima a jikinta tana kuka. Hajiya Kyauta ta ce lafiya, me yasa me ta? Fahima ta faɗa jikin Hajiya Kyauta tana kuka. Hajiya Dije ta ce ni na shigo gidan ina ta sallama na ji shiru, har zan juya na ji ƙara cikin ɗakin ki.
Na leƙo sai na ga wani ƙato ya riƙe yarinyar nan yana neman illata rayuwarta. Har na juya na yi zaton ko mijinta ne, sai na je na wa'yansu irin maganganu marasa daɗi. Kai, wannan mutum akwai ƙwararren ɗan bariki. Hajiya Kyauta ta share ƙwalla. Kai Allah, na gode maka da bai cuci 'yar mutane ba. Yanzu da wannan ido zan kalli 'yar mutane da na ɗauko da alƙawarin riƙe amanarta? Hajiya Kyauta ta yi fama da Fahima akan ta tashi su shiga cikin ɗakin. Fahima take. Ɗakin ya zame mata abin tsoro. Gidan ma gaba ɗaya tsoron yake bata. Bata fatan sake awa ɗaya a cikinsa. Abubuwan sun zafa, zuciyoyi sun rauna. Hajiya Kyauta ta warware wa ƙawarta duk abin da Fahima ke ciki. Hajiya Dije ƙawar Hajiya Kyauta ce. Zaman Saudiya ne ya haɗa su. Ita Hajiya Dije tunda aka kamo ta bata sake komawa ba. Ta koma siyar da sayarwa a Haji Camp. Daga ƙarshe ta koma aiki wani gida bayan da jari ya karye mata. Hajiya Dije ta sauke ajiyar zuciya ta ce, rayuwa kenan, idan baka mutu ba ka sha kallo. Kin ga dai yadda yarinyar nan ta tsorata gidan nan. Tabbas ko ni da girma na haka ta same ni, dole na bar gidan nan, balle yarinyar da bata san ɗa namiji ba. Hajiya Kyauta ta ce, haka ne, ni ma tunanin da nake kenan. To ina zan kai ta? Duniya fa babu gaskiya. Tana gabana ma ga abin da aka yi. Mabaruka ta riƙe hannun Fahima. Dan baba na riƙe da jakar trolley ɗinta, ita ma hannunta na riƙe da jakar, tana ja yana riƙe. Mabaruka ta ce, waɗannan maganganu ba za su hana a taimake ki ba Fahima. Kuma in dan baban Halifa ne, ya saba ɗan cin zarafi ne kawai, ko ba wannan halinsa ne. Ɗaukar ziga da ƙananan maganganu shekaru 12 haka nake zaune da shi. Ban san daɗin aure ba, zama ne na ƙaddara kawai da rabon 'ya'ya. Na roƙe ki don girman Allah Fahima, ki haƙuri ki zaman ki. Har lokacin hawaye yana zuba daga idon Fahima. Sai lokacin Hajiya Kyauta ta samu bakin iya furta magana. Fahima, ki haƙuri mana, ki zauna. Ni ban yi da na sanin taimakon da ne miki ba, kuma ba zan taɓa nadama ba. Ni dai abin da na sani saboda Allah ne, kuma ina neman lada ga shi. Akwai haɗari babba a fitarki daga gidan nan. Shigarki cikin garin Kano, baki san kowa ba, baki taɓa zuwa ba. Akwai haɗari mai tarin yawa a tattare da shi. Nan ba Saudiya ba ne. Muna da mutanen da muke da bambancin addini da na al'ada. Akwai mugaye masu busasshiyar zuciya da ba tsoron Allah a cikinta. Suna iya kama mutum su yanka shi ma kamar dabba. Fahima ta zaro ido cikin tsoro. Dan baba ya ce, haka ne Fahima. A ƙasar mu ana farautar mutum. Akwai masu yankan kan mutane da yawa. Ki zaman ki, za mu taimaka miki ki koma ga iyayenki. Tsoro da fargaba sosai sun shiga zuciyar Fahima. Ita tana jin tsoron mutane da yawa da take gani miyagu masu fuskar rashin imani. Don haka ma ba ta ko sha'awar fita tun ranar da ta yi wa Hajiya Kyauta rakiya gidan wata ƙanwar babanta. Ta ga kamar duk inda ta gifta kallonta ake, wani irin kallo da ke sa zuciyarta bugawa. Tana da tsananin tsoro akan fuskoki da dama masu yi mata kama da mugaye miyagu. Jikinta ya sanyi, tsoro ya gama mamaye ta. Ya salam ta furta a hankali tare da sakin jakarta da ɗan baba ke riƙe da ita. Ta zauna ta dafe kanta da hannuwanta biyu. Duk zuciyarta ta ci gaba da zafi da tuƙuƙi. Lalle tushe da madafa babban abin tunƙaho ne a rayuwar ɗan adam. Umma da abbanta su ne fuskokin da ta sani kawai a tsatsanta. A yanzu sun yi mata nisan da ba ta da tabbacin sake saduwa da su. Zuciyarta ta kare sosai, hawaye na ci gaba da zubowa. Ta ƙara da sautin kuka mai ban tausayi. Tana jin Hajiya Kyau tana shafa bayanta cikin maganganu na lallashi. Haka Mabaruka ma ta yi tagumi, ta kasa cewa komai. Hajiya Dije ta ce, gaskiya lamarin da tsoro, amma da akwai wata yarinya ƙawar yarinyar da nake wa aiki ce. Yau sati 2 kenan ta sa ni cigiyar yarinyar da za ta dinga taimaka mata. Mijinta ne yake kwance yana jiya. Idan kin amince, yanzu na tafi da ita na kai ta can, za ta samu kwanciyar hankali, ta taimaka mata kafin iyayenta su zo. Hajiya Kyauta ta ce, kai Hajiya Dije, kina ganin haka zai yiwu? Kin san yarinyar nan bata saba da wahala ba. Hajiya Dije ta ce, to ai rayuwa ce Kyauta. Duk yanda ta samu mutum dole ya karɓe ta. Da wata wahala ai gara wata. Da 'ya'yan iska su lalata ta ba gara zaman gidan aikin ba. Kuma aikin nata fa ba wani mai yawa ba ne. Kula da yaranta ne fa, sai ya share ɗakinta. Girki ma fa kuku ne ke yi mata, da wanke-wanke da share gidan. Wanki duk tana da mai yi. Gidan aljannar duniya ce. Mijinta ɗan sarauta ne. Babu wata matsala. Sai ta samu kwanciyar hankali a can. Hajiya Kyauta ta gamsu da bayanin Hajiya Dije. Don haka ta sake nanatawa Fahima da harshe wake da shinkafa, wato Hausa game da Larabci. Duk magana da suke dama Fahima na jin su.
Ta gamsu da bayaninta, ta ce na amince, na yadda. Ta wuce ɗakin da sauri ta jawo jakarta, ba ta san abin da zai sa ta sake kallon fuskar Ɗanjuma. Su ma suka miƙe, Hajiya Kyauta ta kulle gidan, suka samu babur mai kafa uku sai unguwar Lamiɗo Crescent. Fahima ta dinga kallon hanya cikin zuciyarta tana yabawa da tsarin Najeriya. A Kano ma bata taɓa tsammanin akwai gidaje masu kyan tsari haka ba. Kano kenan ta da batun giwa, ko da me ka zo an fika. Ƙofar wani makekin gida suka tsaya. Hajiya Kyauta ta biya mai babur kuɗinsa. Hajiya Dije na gaba suna bin bayan ta har zuwa wani ƙayataccen falo. Sanyin AC da wani ni'imtaccen sanyi ne ya mamaye falon. Matar gidan tana kwance jikin kujera da remote a hannunta tana kallon wani American film. Fahima tana kare falon kallo kallo irin na mamakin haɗuwarsa. Matar gidan mai suna Ilham ta yi farin ciki da zuwansu. Ta ɗago daga kishingidar da ta yi ta ce, "DJ, zancenki nake cikin raina, ashe kina hanya." Suka zauna, Hajiya Dije ta ce, "Kin gane shiru ko? Ina ta yawon neman yarinyar ne shi yasa." Ilham ta ɗaga wayarta ta ce Kuku ta yi baki, sannan suka gaisa. Fahima na kallon fuskar matar ta sauke numfashi. Fuskar Ilham ɗin a sake take, babu alamun wulakanci ko isgilanci a tare da ita. Hajiya Dije ta ce, "Yaran ne suka yi wahala. Gashi kin ce kin fi son yar budurwa. Kwanaki na samu wata yarinya, sai dai bata fi shekaru 9 ba." Ilham ta yi dariya. "Dije yar shekara 9 me za ta iya yi ni da za ta taya ni jiya?" Hajiya Dije ta ce, "Haka ne, shi yasa nake taimaki ƙoƙari, ya jikin nasa ne?" Ilham ta lumshe ido ta buɗe, da sauƙi za a ce. To Allah ya bashi lafiya. Suka haɗa baki da Hajiya Kyauta. Ilham ta amsa amin. Hajiya Dije ta ce, "To ga wannan yarinya." Ta nuna Fahima da hannu ta ce, "Na kawo miki ita don ta dinga taimaka miki kafin na samo yarinyar da za ta zauna miki." Ta nuna Hajiya Kyauta, "Kin ga babarta na, ita ma daga Saudiya suke. Yarinya a can aka haife ta, bata saba zama a nan ba. Za ta zauna miki kafin ta koma Saudiya, za ta taimaka miki yadda ya kamata." Ilham ta dubi Fahima sosai, ita kwa kanta na ƙasa tana kallon lallausan kafet ɗin da ya mamaye ɗakin. Zuciyarta cike da tunani. Wayo ita Fahima da Umma da Abba suke tattali da gata, ita ce za ta zauna a matsayin mai aiki. Anya. Ilham ta ce, "Allah sarki, ya sunanki?" Fahima ta ɗauko kai, walla ta cika idanta, ta ce, "Fahima." Hajiya Dije ta nuna Hajiya Kyauta, "Kin ga wadda na ɗauko yarinya a hannunta, iyayenta na can Saudiya, kama ta aka yi ta." Hajiya Kyauta ta ce, "Dan Allah ga ta nan amana, kamar yanda na riƙe amana." Ilham ta ce, "Ba komai Hajiya, aikin gidan ma ba wani mai yawa ne da shi ba, na dai fi son na ji motsin wani ne a kusa da ni. Ni dai abin da bana so surutu da shiga shirgin da ba naka ba da tsegumi, shi yasa ma na ki ɗauko wani daga ƴan uwana, kuma ni ma ta riƙe min amanata." Hajiya Kyauta ta ce, "Kar ki ji komai, dan wannan Fahima ma ba mai surutu bace, kuma ma ina ta iya Hausa sosai da har za ta iya tsegumi, bata iya Hausa ba ma sosai sai Larabci." Ilham ta dariya, ashe da mai gidan nan lafiyarsa kalau sai dai na zama yar kallo idan suna Larabci, dan shi ma gwani ne idan ya juya baki kamar bai taɓa yin kalmar Hausa ba. A wurinsa ne ma na tsinci waɗansu 'yan abubuwa. Gaba ɗaya suka ce, "Wayyo Allah sarki, Allah ya bashi lafiya." Suka miƙe. Hajiya Kyauta ta kama hannun Fahima cikin harshen Larabci ta ce, "Ki kula sosai Fahima, ki kwantar da hankalinki, zan ci gaba da neman lambobin da zan yi magana da Hajiya Safiya, ki kula da kanki." Kwalla ta zubo a idan Fahima. Hajiya Kyauta ta rungume ta tana rarrashinta. Ilham ta kama hannun Fahima, "Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki ji daɗin zama da ni." Ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi 3,000 ta ba su, ta ce su shiga mota. Bayan tafiyarsu ne Ilham ta ce da Fahima ta ɗauko jakarta ta bi ta cikin ɗakinta ta mata masauki. Ilham ɗin ta ce, "Gara ki zauna a nan, tsoro nake ji zaman kaɗai ta babu daɗi." Sun koma falo gaba ɗaya. Ilham ta ce Fahima, "Aikinki a nan gidan shine gyara min ɗaki da falo da ɗakin mai gidana, ki goge ko ina yayi tas, sannan ki dinga ɗauko min abinci a kicin. Bana buƙatar koko ya sake shigo min falo. Duk abin da ya gama ki je ki ɗauko, sai wankin waist ɗina da duk wasu tarkacen da bana ba mai wanki na, kin ji ko?" Fahima ta gyaɗa kai. "Kuma duk wanda ya zo gidan nan zan ce ke ƙanwata ce, kada ki nuna kowa ba mu da wata alaƙa da ke." Nan ma Fahima ta ɗaga kai, ranta ya sanyi. Ita bata ga wani aiki mai wahala cikin abubuwan da ta lissafa mata ba. Ko da tana gaban Ummu da Abba ita ke yin waɗannan abubuwa a gidansu, sai dai idan ta tafi makaranta Umma ta yi. Ilham ta kiran Koko sannan ta gaya masa idan ya gama girki ya bar komai a kicin.
Ga ƙanwata nan ita za ta dinga ɗaukowa. Zuwan Fahima gidan ya zame Ilham wani babban farin ciki, domin za ta samu damar sakewa da yawa yanda take so. Zaman gidan ne ta gaji da shi. Gashi wanda take zaune dan shi yana kwance, shi ba matacce ba, shi ba mai rai ba. Babu wani abin da zai tsinana wa kansa balle ya tsinana wa wani. Ta ja wani tsaki mai ƙarfi wanda har sai ya sa Fahima ma juyawa ta kallace ta. Sai ta saka wa Fahima murmushi. Ta fi so Fahima ta saki jiki ta saba da ita sosai yanda za su zauna kamar yaya da ƙanwata. Ta ɗauki remote ta canza tasha zuwa MBC 1, ana wani fim ɗin India amma da harshen Larabci suke magana. Ilham ta dinga tambayar Fahima tana fassara mata abin da suke faɗa. Da haka Fahima ta saki jiki suna hira. Dare ya kuku ya kiran Ilham ya ce mata ya gama abinci. Fahima ta tashi ta shiga kicin ɗin ta kwaso abincin ta ɗora akan dining table. Ilham ta ce ta zo. Ba musu Fahima ta ɗauki nata za ta zauna a ƙasa. Ilham ta ce a'a, ta zauna akan table ɗin su ci. Bayan sun gama suka ci gaba da kallo har zuwa ƙarfe 11 na dare. Ilham ta ce su shiga ɗaki. Ta nuna Fahima kan gadonta da ya sha shimfiɗa alfarma ta ce ta kwanta. Ita kuma ta sa kayan baccinta ta kashe Fahima fitila ta fita. Fahima ta shiru zuciyarta na yaba ɗakin da karamci irin na Ilham. Washe gari da sanyin safiya Fahima ta miƙe ta gyara ɗakin tsaf, ta wanke toilet, haka falo ta share ta gyara ko ina. Dama ba wanda tune da shi ba. Dan haka nan da nan ta gama duk abin da ya dace ta yi a gidan. Shiru ba ta jin motsin kowa, ta lafe jikin kujera ta lumshe ido a hankali take karanta suratul Maryam. Ba ta buƙatar yin shiru wani tunani ya kwazabi zuciyarta. Ilham ta buɗe wata ƙofa ta gilas ta fito tana matsatsaka idanuwanta. Fahima ta sauri ta karɓi bargon da yake hannunta ta ce sannu anti. Ilham ta murmushi. Har kin tashi Fahima? Gashi na so na makara har likitansa ya kusa zuwa. Shiga ki gyara masa ɗakin. Ta nuna Fahima wani ɗaki cikin ƙofar gilas ɗin. Fahima ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Ɗakin yana da girma, iya haɗuwa ya haɗu, sai ƙanshin Dettol da ya bugi hancinta. A ƙasa kuma kwalayen magani ne, sai wani plate da alamun wani abu a ciki. Ta fara kwashe tarkacen takardun ta kai plate ɗin kicin ta dubi kan gadon. Ƙaton bargo ne ta janyo shi da niyyar ninkewa. Das das zuciyarta ta wani irin bugawa da sauri, da ƙyar ta iya haɗiyar numfashi zuwa cikinta. Jikinta ya sanyi ƙalau, ta saki bargon a hankali. Mutum ta hango a kwance kamar mutum mutumi, ba alamar rai a tare da shi, da robar cin abinci a hancinsa. Ta matsa sosai kusa da shi. Yana sanye da doguwar riga faratas, idanuwansa a rufe, amma hakan bai hana ta ganin kyawun fuskarsa ba. Fari ne ba tas ba, yana da dogon hanci da matsakaicin baki, wanda gashi ya kwanta a gefen fuskarsa da zagayen bakinsa. Kallo ɗaya zaka iya kiransa handsome guy. Azabar ciwo ta sa shi yara mai sosai, gashi kwance lublub a jikinsa. Ya salam, furucin ya fito daga bakinta a hankali. Wani irin tausayi ne ya shige ta.